من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba a tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamanmu, Allah ka sanya mata albarka.
Amin.
Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ya masa kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman ya dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu.
Amin.
A karatunmu da ya gabata, muna suratul A'raf. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 87 da 88. A yau da izinin Allah Ta'ala muna no 26 ga watan Zulqa'ida,
Na'am.
wanda ya 1446, wanda ya daidai da 14 ga watan 5, 2026. Muna zama na 184 a wannan sura. Muna zama na 13. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 89. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
A karatun da ya gabata, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, da ya yi musu gargaɗi da wa'azi da ja hankalinsu ga ɓarnar da suke aikatawa na tauye ma'auni da bauta ma wani Allah. Sun yi mai jan kunne ko dai ya dawo tare da suwa ko kuma su fitar da shi daga wannan gari.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ansa Annabi Shu'aibu alaihi salamu ga jama'a tai. Barazana bata sa yi saranda ba ko ya aje ko ci to shi ya dai a zauna lahiya. Domin wani barazana na ci ne in aka na in ya tura harkar da'awa da an ce in ba kai kaza ba ta sai ga ci bai dukan tashi hankali. Annabin Allah, Allah bai aza kaya ne ga inda bai dace ba.
Na'am.
Allah ya ce Shu'aibu yake gaya masa cewa qad iftaraina ala Allahi al-kadhiba. Maganar dawowa mu bi aqida ku da dawo mu Allah kiran ƙarya. Idan muka ce abin da kuka kafirci ne, barna ne, kuma daga bayo muka bi dawo a cikin wannan aikin din, to maganar da muka ce Allah ya aiko mu kuma manzan Allah nake kuma shi ya faɗa abin da kuke barna ne, ni dawo ni bar aikin Allah, kenan ya tabbata nawa Allah kiran ƙarya. In qulna fi millatikum, idan muka sake dawowa ga wannan aqida taku, ba'da in anjana Allahu minha, bayan Allah ya tsamar da mu daga wannan bata na bauta ma wani Allah da kuma tauye haƙoƙin bayan Allah, wa ma yakunu lana an na'uda fiha, ba taɓa yiwuwa gare mu mu dawo mu barna da muka ce ba ta ƙwareta ba, illa an yasha Allahu rabbana, sai dai abin da Allah ubangijin mu ya so. Kuma shi Allah wasu rabbana shay'an rabbana kullu shay'in ilma, ilmin Allah ya kewaye da komai, ba abin da Allah bai san da shi ba. Kuma maganar taɓa mu ko barazana kore mu ga gari, to mun kai ƙara inda wanda ya isa a kai ma ƙara, wa alallahi tawakkalna, mun dogara ga Allah. Dukan makirci da kuke kulawa zuwa gare mu, to muna kai ma Allah kukanmu ya ishe mu ya kare mu ga sharrin ku. Shu'aib ya ci gaba da cewa rabu nafta bainana wa baina qaumina bil haqq, ya Allah ka shiga tsakaninmu da waɗannan mutane namu da gaskiya. Abinda take biyar mu akai na kulle-kulle da kutungwila da sharri, Allah ka yi muna katanga kada su samu nasara akan mu. Wa anta khairul fatihin, Allah kai ne heye mai buɗe heye da kowane mai buɗe. Allah mallan ya ci gaba da ba bayani yake cewa Allah ya gaya masa qad iftaraina ala Allahi kadiba, ai damuwa Allah kiran ƙarya, in udna fi millatikum ba'da iz anjana Allah minha. Ishadu alaina, ku yi shaida akan mu, kar ku tunanin akwai ran da za a cewa ai mun dawo. Allah suna sanyi. Kada ku yi tunanin akwai ran da za mu dawo idan dai mu ku shaida akan mu, annana in udna ilaiha ba'da ma najjana Allah minha, idan muka dawo bayan mun Allah ya tsamar da mu daga gare ta, wa anqadna min sharriha, ya tsamar da mu daga shi, annana kadhibuna muftarina ala Allah alkadhiba, ya tabbata mu maƙaryata na masu kiran ƙarya ne ga Allah. Wa innana na'lamu, ko muna sani, annahu la a'zamu ifta, babu mafi girman kiran ƙarya mimman ja'ala lillahi sharikan, kamar wanda yawa Allah tarayya, ya ce a bauta ma Allah tare da wani. Duk makaracin duniya kai wannan, dan ba abin da wancan yayi ma wanda Allah bai yi ma shi ba, kuma Allah ya yi ma komai wanda kai wancan bai yi ma shi ya. Wa huwa al-wahid al-ahad, Allah na makaɗaici guda, al-fardu samad, makaɗaicin da ake nihin buƙata samai da ƙasai kowa gare yake kuka, allazi lam yattakhidh sahibatan wala waladan, wanda bai da riƙi mata ba balle ɗa, wala sharika fil mulk, a cikin mulkin Allah, a tasarrafin duniya, a sama ko a ƙasa ko a ruwa ko a tudu ko a yai, ba wani mai taimaka ma Allah ga mulki. Wa ma yakunu lana an na'uda fiha, da haka bai yi wa ma ku yi tunanin dawowa mu akan wannan aqida taku. Yamtanu ala mislina an na'uda fiha, ya ma zan hananne ga irin mu da muka fahimci menene Allah, kuma muka fahimci zurhin barku da barnar da kuke akai ne, a yi tunanin dawowa mu akan wannan tafarki naku. Wa inna hadha min al muhal, kuna tunanin abin da ababu, kuna tunanin korarren abu. Fa yasihu alaihi salatu wassalam, Annabi Shu'aibu ya ɗebe ɗanmanin ƴan uwa na yanke masu ɗanmanin zaton su min kaunihi yuwafiqu, na cewa akwai ran da zai dawo sai mu mafuka guda a titare. Min wujuhil muta'addida, ta haskoki daban-daban, min jihati annahum karihuna laha, su dai sun ki gaskiya, ba wasan gaskiya, mubghiduna lamma hum alaihi min shirki, su kuma suna ƙin ga abin da suke akai ne na shirka. Mu mun tsaya tauhidi a ɗayanta da Allah, ku kun ce ku ko bauta wani Allah za ku yi. Kaga ba a taya tare.
Babu.
Wa min jihati annahu ja'ala ma lahum alaihi kadiban, ta ɓangaren mu mun ce abin da kuke ƙarya ne kuke yi. Wa ashhadu annahum an atbahum wa man ma'ahum, kuma muna shaida cewa mu da mabiyanmu, mu abin da muka kai dai shine gaskiya. Ku ko fa innahum kadhibuna, ku kun ci ƙarya ce. Wa minha i'tirafahum bi minnatillahi alaihim in anqadhahum Allah minha. Daga cikin abin da ke sa dawo su tana da wuya a shirya, sun yi furci Allah ya yi musu baiwa su masu imani ta yadda ya tsamar da su daga wannan tafarki na bata. Wanda ya yadda abin da ya baro bata na zai koma ma abin da ya baro, da bai gane bata ba ne. Wa minha anna da'awatuhum fiha, daga cikin abin da ke hana shirin su cewa kiransu akan ta, ba adama hadahumullahu, su bayan sun gane abin da Allah ya musu na shari'a, ku ce mu koma mabata min al-muhalat, abuna wanda ya gane shari'a ya koma mabata abuna korare dai yana kullum sahiya kana iski kahiri na musulunta. Duk yinin Allah aka kwana gari sai an samu wani kahiri ne wani ɓangare ya baro abin da yake, saboda nashi haya gaga na ba hujja ba dalili, bata ne. Illa rashin ganewa ko tsoro ko fitina ta yan uwa ko shubhar da aka samai, ana gwada mai musulunci ta'addanci na, barazana ne, kashe ɗaya mutane ne aka yi, sai ƙara nisa ta ga musulunci don mai da rabu. Amma kullum saya kana ji, amma kamin ka samu musulmi ɗaya ya yi ridda, Allah ya kare, sai ka samu Kirista da sauran wasu addinai dubbai sun musulunta. Don haka mutumin da ya fahimci, ya riƙe da gaskiya kuma ya gane gaskiya, tunanin ya bar ta wuya gare. Bin nazar ila halihim rahina, dalilin ɓangaren su da ma suka jingina akai ne, wa ma fi qulubihim min ta'zim Allah ta'ala, da abin da a cikin zukatan masu imani na girmama Allah ta'ala, wa itirafin lahu bil ubudiyya, kuma sun yi masu imani suna furci ga Allah ɗaya ne ya cancanta abota ma, wa annahu ilahul wahid wahdahu, shine abun bauta ɗaya, allazi la tambagil ibadata, wanda bauta bar cancanta ba ga kowa illa lahu wahdahu, sai gare shi kadai, la sharika lahu, ga tarayya. Wa anna alihatul mushrikin abdalul batil, kuma su masu imani suna yi ɗauke da cewa abin bautar mushrikai mafi barna barna ne, wa amhalul muhali, mafi koruwa abin da ababu ne. Suna rukun abin da ababu ba hujja da ba dalili. Haisu anna Allah manna alaihim, to ta yadda Allah yawa waɗannan bayan Allah baiwa, bi uqulihim ya'rifuna bihal haqqa, da hankalin sun gane gaskiya, wal batila, kuma sun gane bata, wal huda, sun gane shari'a, wal dalala, sun gane bata. Ta yaya haka tunanin cewa ya bar shari'a ya kuma bata, ya bar gaskiya ya kuma maƙarya? Wa amma min haythu nazar ila mashi'atillah, amma kuma wannan nazari ne ga abin da dalilai da suka faruwa a rayuwa da ta ilimi da ta hankali. Amma in muka yi dibi shi Allah ga yadda ya so da bayu ne, fa inna idatu nahiza fi khalqihi, yadda Allah ya so yana zartuwa ga bayu ne. Don haka ya ce illa an yasha Allah. In aka so ka da bata, Allah ya kare, sai hankalinka ya ɗagu. Wa iradatu nafiza ila fi halqihi allati la yakhruju li ahadin minha, wanda kowa bai iya fita ga yadda Allah ya kaso da shi. Walau tawaradat asbab, komai da lallan da aka kawo mai wata ƙauya ya samu ƙarhuwa da darajoji, idan aka kawo mai rashin rabo dan abu dan kaɗan, don kaga wani ma ya yi auri musulma, ya auri kahira, sai mi sai kahirta. Allah ka sauƙa muna.
Amin, amin.
Kaga shi auren nashi masiba ya zama da bala'i, bai zama alheri ba.
Fa innahum la yahkumu ala anfusihim annahum sayaf'aluna shay'an am yakrahunahu. Don haka idan muna magana da Allah so da bayu, ba mu iya hukumtawa ga kawunan mu sai abin da muka ga ya faru, Allah yadda ya so da mu. Wale hadha istisna, don haka ya ce illa ma sha Allah. Kinan in annabin Allah yana wa kai ne istisna'i da sai da Allah ya so da shiya, kada ka ji ƙarfin ka gane ni har a kai da Allah mu bata. Ka san akwai wanda ya ji an ka ce mai wai Allah ba magana su magan malanci a kai Allah mu mai maliki bata da niyya da kai dai Allah ya haɗa ka da na ƙwarai. Ai in malami su bacewa din da aya Allah ne batar da kai. Duk hujjar ka me ka su aya.
Na'am.
Yanzu kalla wa'annan yan tatsini aka ce musu ko yan qalaqatu.
Na'am.
La'anatullahi alaihim mutawatira.
Amin.
Da me suke faɗa? Da Qur'ani ne suka ta kawo su ta kwata ɗin shi.
Na'am.
Kai a matsayinka musulmi an ce Qur'ani ya ce, suna faɗa fasara Qur'ani da ra'ayinsu wanda duk duniyar musulmi ba taɓa wani fasara ba. Amma kai da abba kun ganewa ba gane ba, za a samu shubha ga ƙarin taimakon shaidan. Abinda suka faɗi gaskiya na fa, wallahi suna ta gaskiya su fa, a wallahi to suna gaskiya su. Ashe an yi musulunci shekara 1440 da kai, kuma ana bautar Allah akan musulunci. Duk ba a gane addini ba sai yanzu wani ɗan tsobarara ɗan wani misunan garin su wasu suka shine ya gane addinin da wanda ko alamar musulmi bai da kama da siffa bai da inda yake da alaka da na Allah na. Ko ga siffa akwai wanda kaka ruɗuwa da yanzu ko ga mai kulu-kulu ko ba komi, kaga siffa na alama na ƙwarai da shi na da haiba.
Na'am.
Ga siffar jiki ne ko ba ba?
Na'am.
Kuma kwakkaranci wasu littafai na mai kulu-kulu ya san malami ke magana, kuma yana da maganganu wasu littafai nashi in ya zo ga gaskiya zai fece ta. Amma littafan da ya tasawufi nashi in ya zo ga ɓarasa ta sai ka ce wallahi kahirin da bai taɓa sanin Allah na ka faɗa su. A taƙaice hina da wannan ilimin ayyada mai ilimi ne.
Na'am.
Kuma hina da haiba don Allah da masussuka da wannan ɗan cine ɗan gungu, don Allah wa adda haiba ta alama na ƙware ne?
Babu.
Sannan wane ne yake jin bayani ne akwai ilimi ciki?
Babu.
Babu shi.
Duk san rai ne.
Amma wallahi ko ba kasan Ibrahim ya saka karanci littafai ne, ka san malami da ka maganar nan. Ko nan ƙani almajiri ne kai, ka san ba ka ji magana har wace kace babu ilimi. Sai dai a ce an samu ra'ayin da aka so a kare. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To amma wace zalaka ta kake ji a cikin maganganun ɗan gungu ko masussuka wanda ya ɗauki hankalin kaga cewa ilimi ne ya kasu barawa? Babu ita.
Gaskiya.
Amma saboda rashin rabo sai a samu wani ɗemuwa, ai wallahi da gaskiyar su, kaga an gama da shi. Wanda ya ce makafirci gaskiya ta ya kafirta. Dole na aƙidar musulmi ka yarda da ɓata ɓata ta. Dai ina za a gane yan ɗiriƙun Najeriya galibin su ba duka ba arna ne. Ya haƙuri za ka ji na zahi. Ba su da addini. Kalla kan wasu suka kawai yana faɗa da ahadu suna suka gani ko ba gane ba?
Na'am.
Suka goyon baya masu suka haɗa kai gare su yi. Duk wanda ya goyi bayan ƙarya ya yarda da ba addini haka gare ba. Yanzu kenan sun ce Bukhari na ahadu sunna ne, Muslim na ahadu sunna ne, Tirmidhi na ahadu sunna ne, Abu Dauda na ahadu sunna ne, dukkan kutubu sitta da sauransu na ahadu sunna ne. Littattafan da malamai suka rubuta na tauhidi da na fiqhun da nami da nami da nami duka da na tarbiyya duka nawa ne? Na ahadu sunna ne. Saboda za ka ji cikinsu suna kare masu ka. Duk wanda ya kare bata shi ya yarda da bata na haka. In kana da addini dole ka yarda abinda kake gaskiya na ka hujja, ko kuma rudani na kai ka bata. To tunda dariƙa rudani na to la su bata. Kalla yanzu Triumph kalmar da ya ambata rubuce gare ta faɗa, amma tun da dai Ana haushin sunna ne, to sai an nace shi ko babu hujja a dai kashe shi ko a ɗaure shi. Amma kalla mai hankaka da mai raƙumi, babu inda ya karanta yi, tsubarara ce ta ƙarshen kai ne ya faɗa, amma shashacen magana suke da an kawo ta. Wannan ya gwada ma ba addinin kariya ba. Duk mutumin da aka ce ya faɗa, aka ce kawo hujja, ya kawo hujja a littafi, ai ba gidan uba ne aka fito wani littafin ba.
Na'am.
Kuma littafin ga kwashi kasuwa da ko ina.
Na'am.
Menene ka buƙata? Hujja an kawo ma ita, ta ƙare. Abinda a hujja ga littafi ba ta kariya, ka kawo hujjar da littafin dama so kina ba gaskiya ka karantarwa ba. Amma littafin da al'umma musulmi suka da littafi na ka kawo shi, to ka kawo hujja kuma wai ba ta yi ba. Shi wanga ko ma hujjar bai kawo ba, kuma an kidace shi, kuma an shashashe magana. Wannan ya gwada ba addini ka kariya ba. Amma ba duka ba. Na ji ko kwanuka wani ne suna raddi cewa bai wa ɗariƙa mai da cewa wai ɗan wasu suka daidai yake kenan, mu yin ɗariƙa kai mata ɓalta ba. Don shi bai da littafi, bai da fiqihu, bai da hadisi, bai da kowaye, to mu ko bai da suwa.
Na'am.
To amma su saboda yayya da son a kare suna, sun yarda da dan musu kai shi hada da suna su goya mai baya, saboda su ba su iya yaƙin ya haƙarin su.
Na'am.
To su da adad ma yan madogarar littafai, kuma su da adda malamai, duniya ta da malamai na, sai dai ka ce akwai abin da ya shiga ciki. Suka gaza karawa da suna, balle da wasu da gaggan jahili. In an yi mai tambaya 100 da aka yi mai, ba wanda ya ba da ansa daidai. Tambaya daban, ansa daban, yana yawo da hankali. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Annabi Shu'aibu shi ya ce wa ma kana wa ma yakunu lana an na'uda fiha, ba ma yiwa gare mu kutunan dawo akan ta illa an yasha Allahu rabbana, fala yumkinuna wala ghayruna, bai yiwa gare mu ko wani mu khurujin hita an mashi'atihi ga da Allah su da muwa, tabi'atun li ilmi wa hikmati, dan mashi'a Allah tana tahira da ilimin Allah sanan sa ba sai da Allah ka ƙarshen mu ba. Ya kullun rayuwar musulmi ba harkon ba ƙarshe, ba wanda aka ƙare cewa ya ƙare akan hina akan gaskiya sai wanda ya mutu akan gaskiya. Amma matuƙa kana da kingin lumfashi, kullum ka nemi tsaron Allah ga sharrin shaitan, Allah ya kare mu.
Amin.
Wa qad wasi'a rabbuna kulli shay'in ilma, ay ulum Ubangiji ya tukumi fa ya alimu ma yasluhu li ibadi, Allah ya san abin da ke gyara bayansa, wa ma yadabbaru lahum alaihim, da abin da Allah yake tadabburi na jujjuya ga bayansa. Wa ala Allah tawakkalna, mun dogara ga Allah, ita munna ala annahu sayasbituna ala siratal mustaqim. Muna dogara ga Allah, muna da tabbacin cewa Allah zai tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Wa an yi asmana min jami'i turuqul jahim, kuma muna roƙon Allah ya kare mu ga dukkan wata hanya mai kai zuwa jahannama. Wa inna min man tawakkala ala Allah kafahu, wanda ko ya dogara ga Allah, Allah ya isai. Wa yassarahu al-amru dinahu wa dunyahu, Allah zai hore mai al'amarin duniyarsa da duniyarsa da lahirarsa. Rabbana ftah bainana wa bain qaumina bil haqq, ya Allah ka kai ƙarshe tsakaninmu da waɗannan mutane akan gaskiya. Insurul mazlumin, Allah ka taimaki wanda aka zalunta, sahibul haqqi, ma abuci gaskiya, al zalimi akan azzalimi, mu'anidin mai kangara akan gaskiya. Wa anta khairul fatihin, Allah kai ne mai hiyar nasara da buɗi da taimako akan basa. Fatahu Allah ta'ala li ibadihi naw'ani, malla ce buɗin Allah a wajen gabayansa kashi biyu ne. Fatahul ilm, buɗi ne ilimi, ka gane abin da abba gaskiya ba, fa tabayyana al-haqqu min al-batil, gaskiya ta bayyana ka gano ta daga ƙarya. Wal huda min ad-dalala, ka gano shari'a akan bata. Wa mani huwa mustaqimin ala siratal, da wanda ali aka hanya madaidaiciya, mimman huwa munharifun anhu, da wanda ya kauce mu hanya gaskiya. Wannan buɗi na Allah kai mana wanga buɗi. Walau usani, fatahi na biyu, fatahu bil jaza'i wa iqa'il uquba, buɗin Allah da biya da aukar da uquba ala zalimin akan azzalumi. Allah ya kama azzalimi hibis da bala'i. Wa najatul ikramin lis salihin wal ikramin lis salihin, da tsira suwa da girmamawa ga bayan Allah salihin, Allah ka samu cikin su.
Amin.
Fa nas'alullah, fa fas'alullah, suka roki Allah an yaftaha bainahum, yayi buɗe da tsakanin su, wa bain qawm bil haqqi wal adl, tsakanin mutanen su akan gaskiya da adalci. Wa an yurihim min ayatihi wa ibrihi, ya gwada musu ayoyinsa da abin lura akan su, ma yakunu fasilun bainal fariqaini, Abin da zai zamo a ƙarshen al'amari tsakanin ɓangare guda biyu, wane ne mai gaskiya babu a makaraci tsakanin masu imani da kafirai. Allah ya ce:
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Manyan gari da suka ji maganganun Shu'aibu dai ba dawowa, kuma barazana ba ta ci shi ba, da suka dawo suna ƙwace mabiyan Shu'aibu su ana yi musu sai a rage mai ƙarfi. Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, shugabannin kafirci na gari suka ce, la in tabatu Shu'aiba, wallahi duka kai da kuka Shu'aibu, innakum idan la khasirun, kun cikin hasara. Yaushe na aka ce wani duk garin gaba wanda ya gane sai wanga shi ɗaya gane, shi ɗaya na Allah, shi ɗaya san Allah, shi ɗaya Allah ga mu ina ganin mu, Allah shi aiko shi bar shi bar mu. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manya suna faɗa ma mutanen gari muhazzirina an ittiba'i Shu'aib, suna gargaɗi daga ka abi Shu'aibu, suna cewa la in taba'atuhum la in ta'atu Shu'aib, in kuka bi Shu'aibu, innakum idan la khasirun. Hadha ma sawwalat lahum anfusuhum, wannan shi a tunanin rayukansu, wai biye Shu'aibu shine halaka. Kaga shi mugu gane ka kai ne zai halakar da kai, makiyin kai ne, amma shi ka cewa sun kai kai isa da 'yan siyasa da wasu masu mulki da wasu masu abin duniya sai su yi ma sharri, amma su ce maka wallahi sun kasa kai su wallahi. Kaji wani wai kishin ƙasa gana haka aza ta ga hanya madaidaiciya, don wai mun ga hanya madaidaiciya ko yanzu, don mun ga bala'i iri iri. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Da kai ke yanzu ka da wannan magana san aka yi awa ƙasa seti, ai kai a seti ɗin. Allah ka shirya da mu. Ba hanya guda da aka hau cin bashi ɗaya kullum saka ce ana mata seti, ana dai mata bala'i, ana kada ƙasa cikin sababi da bala'i. Kuma ya aka kwashe arzikin ga ana kwashewa a kai wani gehe a aji. An ce kwanan shekaran jiya biliyan 800 sun ɓace. Allah ya sa duk abin da an ka tara su ɓace. Allah ka sauƙa mana. Wannan tunanin kansu ne annal hasarata wa shiqa, suna ganin hasara da taɓewa fittiba'ir rushdi wal gai wal huda, wai tana ga biye shari'a da daidai. In ka bi shari'a wai kai a cikin dan hasara. Walam yuridu annal hasara, ba san cewa hasara ba, kullul hasara, dukkan hasara, fil luzumin ma hum alaihi, rizimta abin suka akai ne, min ad-dalala wal idlal, na bata da batar da wasu. Wa qad alimu dhalika hina waqa'a bihim nakal, amma za su gane hakan ga sanda Allah ya kama su da uquba. Allah ya ce:
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ta'ala yake cewa waɗannan mutanen Shu'aibu da maganganu suka yi tsawo tsakanin annabi Shu'aibu da suwa, a ƙarshe Allah ya anshi waɗa da kai ne. Yanzu wa'azi na Allah ne, in Allah ya wa'azi an ƙara wa'azi.
Gaskiya.
Mai shirya ya shirya, mara shirya sai dai kuma an daina. Fa hadatuhum rajafatu, sai Allah ya sa aka daga musu tsawa, girgiza ƙasa ta kama gari, zilzilatul shadida, gari ya kama girgiza da ƙarfi. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari suna cikin garuruwansu suna kwakwance matattu, sara'i matattu, mayyitina matattu, hamidina waɗanda an ka rugurguza su. Qala ta'ala na'iyan halihum, Allah yana ba mu labarin mutuwarsu. Allah ya ce:
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah yake gaya mana waɗanda suka ƙarta Shu'aibu suka ce su wani a ‘yan hasara. Yanzu ga ‘yan hasara, Allah na faɗa da kansa, wanda ka faɗa ba kuskure. Allah ya ce allazina kazzabu Shu'aiban, wanda suka ƙaryata da Shu'aibu suka ce ba gaskiya yake ce ba.
Yanzu ai musu yaren da za su ganewa. Wayanda suka ce Shu'aibu in bai dawo ba za su halaka shi, wayanda suka ce mabiyan Shu'aibu za su waye gari cikin hasara. Allah na gaya ma duniya me ya faru gare su. Allah ya ce sai aka waye gari waɗanda suka ce Shu'aibu ka allam ya gano fiha, kamar ba su ne ada wadatu a cikin ƙasa ba ajiya. Ina gidaje? Ba su, ba masu gidajen. Ina iko? Ba su, an ragargaza mutanen. Yanzu kowa koma gawa matacce. Ka annahum ma aqamu fi darihim, ka ce ba su zauna a cikin gidajensu ba. Ga gari ya koma kwango rubabbe da daƙaƙƙe, matacce, ƙonanne. Wa ka annahum ma tamatta'u fi sar'atiha, ka ce ba su ji daɗi a cikin farfajiyar wannan gidajensu ba. Wala tafayyu fi zilaliha, ka ce ba su inuwantu a cikin inuwar gidajensu ba da giginensu ba. Wala gano fi masarihin anhariha, ka ce ba su ne suka ɗora kiyo da dabbobinsu ba a cikin farfajiyar ƙoramu a cikin gonakin gidajen garuruwansu ba. Wala akalu min thimar ashjariha, ka ce ba su ne suka ɗora cin 'ya'yan itacen ruwa. Yanzu ba iccen, ba mai iccen, kowane ya halaka. Fa akhadhahum al'azab, sai azaba Allah ta kama su. Wa naqalahum min mawrid lahwi wal la'ib, aka canza musu wuri daga inda suka wasa da wargi wal ladzat da jin daɗi na duniya, ila mustaqarril hazani was shiqa, zuwa ga matabbacin bakin ciki da taɓewa, wal aqab da uquba, wa darakatin da riska ƙasa ƙasan wuta. Wali hadha qala, don haka Allah ya ce alladhina kazzabu shu'aiban, wa'anda suka ƙaita Shu'aibu, kanu humul khasirin, su ne an cikakkin yan hasara. In kana mu suka yi hasara shine wanda ya bar duniya ba da imani ba, babu mai hasara iri ne, don shi kai ne ya hasara. Allah ka shirya da mu. Alhasaratul mahsura fihim, abin sani hasara ta taƙaita ne ga waɗannan mutane, li'annahum khasaru anfusahum, don sun yi hasara kansu ne, wa ahlihim yawmal qiyama, kuma sun yi hasara iyalan sun ƙone da iyalansu a cikin ranar kiyama. Wa zalika huwa al-khusran mubin, wannan ko ce hasara bayyananniya. La man qalu lahum, ba waɗanda suka ambata ma ba, suka ce la in taba'tum shu'aibu shu'aiban, in kun bi Shu'aibu, innakum idan la khasirun, wallahi ma sana ba. Wa hina halaku tawalla anhum nabiyuhum, sanda Allah ya halakar da su sai Annabi Shu'aibu ya juya yana ganin abin da ya faɗa mutanen sa, kasan Allah bai san bala'i ga gani. Shi kullum tunani yake ya za a yi a wani a gyara. Sai Shu'aibu ya juya yana cewa:
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Da ai Shu'aibu yadda abin da ke faruwa ga jama'a ta yi, an darkake gari ya zama kwango ƙonanne, an rusa garin, ba shi ba mutanensa. Wata walla ya juya, wa ƙala, ya ce mu'atiban, yana mai zargi gare su, wa mubikan, yana mai kunyata da suwa da ƙyace ga Allah ta mukhadiban lahum ba da mutum, yana magana bayan ba su sun mutu. Ya qaumi, ya ƴan uwana, jama'ata, laqad ablagtukum risalata rabbi, na yi da saƙon da Allah ya ɗora min in gaya muku, na haɗa muku. Arsaltuha ilaikum, na yi da saƙo zuwa gare ku, kuma wa bayyana ha wa bayyantuha, na bayyana shi, ba ɓoyewa ni ba niki bayani, na faɗa Allah ya aiko ni, kuma na yi bayani dukkan abin da Allah ka san ai bayani. Hatta balagat minkum aqsa ma yakunu an yawsal ilaikum, har na kai makura mafi ƙurewar abin da ya kamata in saƙo gare ku duk na yi. Wa khalattum af'idatakum, har na cuɗe da zukatanku, na damu kowa. Wa nasihatu lakum, na yi muku nasiha dare da yini, na ja hankalinku. Walam taqbalu nusihi, ba karɓi nasiha ta ba. Wala in qadartum li irshadi, ba ku miƙa wuya kuka jayo ga shari'a ta da nake dora ku akan ta ba. Bal fasaqatum, kun fasa kai mu Allah. Wa dagaitum, kun yi dagowa, kuna ganin ba ya komi.
Yanzu ƙarshen al'amari gashi ya zo. Fa kaifa asa alqawmil kafirin, wani baƙin ciki a ƙarshe ga mutanen aka hare. Wa kaifa hasan, wace irin damuwa ta yi wannan gairin muhiqina annal hasan alaihim, yanzu kun cancanci a baƙin ciki da damuwa yana kansu. Bal ya farku ilakihim wa mahaqihim, Annabi Shu'aibu yana da farin ciki ga halaka su da an kai da kuma shaye su. Wa iyadin bika Allahumma min husni wal fadiha, muna neman tsari Allah gare ka daga baƙin ciki da kunyata. Ko baƙin ciki irin wannan ya haiko wani don an dawama baƙin ciki har tsaye kiyama. Ana can tun da aka yi wannan bala'in suna can cikin baƙin ciki bai ƙare ba har yanzu, har gobe, kuma sai kiyama ta tsaya ana ciki ne. Kuma a kiyama in ta tsaya za ta da shiya a ƙarshe kuma a koma cikin baƙin cikin wuta. Allah ya kare mu. Don haka duk kowa ya shirya da Allah. Babu abin da a zama lahiya irin shirya da Allah. Da kowa ka shirya aikin banza ne wallahi, ruha ruha na sai ya buɗe ma lahira, kuma kai ma sai ka buɗe shi lahira. Amma Allah in ka shirya da shi ya rufa asirin ka duniya, shi asirin ka lahira. Ai anna shaqa'a wal uquba, taɓewa da uquba, ablaga min an yasallu ila halatin yatabarra'u minhu annahum khalqun lahu. Masibar suka cikin su sa kai wajen da suka ganin suna barranta da dai ba a yi su ba, wai dai a bar su ma koyin su ba a yi ba. Allah ka sauka mana.
Amin.
Allah ya ce:
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana dukkan al'umma da Allah ya kuma annabi ya nemi mata so taɓi na jan kunne, ko da tana yiwuwa ta gane girman annabin ga ta ji tsoron Allah. Bayan Allah ya aiko annabi, yakan turo masu gargaɗi na jiki, don ɗan adam wani biya yajin jikin bala'i bisa ga wa'azi na haɗa mai. In ya ji ga jiki ne, jiki magai, to yana gane abin da aka faɗi. Shi na yanzu Najeriya ba sai ka kowa bayani ba, kowa ya san an da ake ciki saboda jikin kowa jiya mai. To idan Allah ya aiko annabi, sai ya turo wasu nau'uka na cuta da nau'o'in basibu daban-daban ga al'umma, ishara ga su gano cewa annabi ya haɗa masa fa in ba su bi Allah ba, Allah zai musu basiba. To ga ta fara tahowa. In suna da rabo ga ɗammani da yiwuwa su bi Allah, sai su huta lahiya. Amma kasancewa ɗan adam shina ta da mugun maki shi ɗan, sannan kuma galibinmu son rai yana ɗiba mu da girman kai, domin mafi yawan waɗanda ka ja da annabawan Allah suna ciwon hasada ka damunsu, sai a samu su hasada wannan annabin. Yanzu mu da mu a sarakuna, mu da mu an masu mulki, in muka da muka ba wannan yaro kenan yanzu shi a shugabanmu. Yanzu mu yanzu kenan mun yadda akwai wani gabanmu. To kaga matsala. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Ya ƙulu ta'ala, Allah yana cewa: wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, ba mu taɓa aiko wata alƙarya ba wani ga wani annabi, ya da'uhum ila ibadatillah, wanda wannan annabi yana kiran bayan Allah zuwa ga bautar Allah, wa yanhahum amma hum fihi min shirk, yana hanuwar bayo ga abin da aka yi na shirka. Walam yanqadu lahu, amma al'ummar suka ƙi jayuwa ga annabin, to illa akhazna ahlaha, sai mun fara so mataɓi, mun fara riƙa waɗannan mutanen garin, bi ibtilahum Allah, sai Allah ya fara jarraba su bil ba'sa, da talauci, a yi noma a ga asara, a tashi nan a gaba masibu, wa darra, da rashin lahiya daban-daban, da abubuwa na dama kala-kala, ai bil faqri wal marad, mu jarrabe su da talauci da rashin lahiya, wa anwa'il balaya, da nau'ukan masibu iri-iri. Menene hikimar Ma al'umma wannan abin, Allah ce la'allahum, don tsammanin su, wa idza asabatuhum, in wannan masiba ta shahi mutane, hada at nufusuhum, zukatansu na miƙa wuya ga Allah, su kai wallahi kaga hakan ga ba ta yi. Allah mu huta.
Na'am.
La'allahum yatadarra'un, don suna kankan da kai su dawo ila Allah, zuwa ga Allah. Wa yastakinuna lil haqq, sai su tabbata da riƙon gaskiya. Allah ka saba cikin masu mai gaskiya.
Amin.
Allah ya ce:
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana waɗannan al'ummar da muka aiko ma annabi, muka fara musu ɗan jan kunne, za mu ƙara yin wannan ne don su ƙara ribantuwa in suka yi imani tun duniya, sai mu jaye musu wannan bala'in da rashin lahiya da fatara da wane ne, sai a dawo cikin arziki da yalwa ga addinin Allah. Allah ka ba mu riko da addinin ka da kwanciyar hankali.
Amin.
Allah, wannan talauci da ka jarabe ƙasar ga da shi, Allah ka yaye mana shi. Waɗanga shugabanni da ka jarabe su, Allah ka kawo mana ƙarshen su.
Amin.
Allah ka kawo mai tausaya ma ƙasar, talakawan ƙasar ga Allah.
Amin.
Summa idza lam yuflu fihim, idan annabawan al'umma ba su cika abin da aka yi musu ba, wastamarru istikbarihim, suka nace ga girman kansu ga annabawa, wasdadu duguyanahum, suka ƙaru ga girman kai da ƙetare iyaka. Allah ce baddalna makana sayyi'atul hasana, sai mu sanya musu bagiren mummunan aiki na ƙwarai mu kawo a masiba. Wa aradda alaihim arzaq, Allah ya bungulu arziki, wa ala wa fil abdanihim, a ba su lahiya ga jikunkunansu, wa rafa alaihim balaya, a ɗauki musu musibu, hatta afu, sai sun kwantar da hankali suka ce ka gani ko? Ga arziki nan bade bade, ga sabon Allah ga arziki, ga sabon Allah ga kuɗi, ga sabon Allah ga ayi noma a dace, dabbobi su ta ni'ima. Ka kalla da Allah abin da ka faru a Amerika, kai ka san rubi na Allah wa Allah yawa Amerika. Da tsageranci da sabon Allah ƙasashen Turawa, duk inda ka mai barna can na. Amma kuma ina na adda natsuwa da kwanciyar hankali da kuɗi can? Mu ko bayan talaucin da ka damu sun ƙi wani mu zauna lahiya. Sun ba su yadda na ƙwarai shugabance mu, sai an dibi dambalalle cikin mu, takwali bawan su, sai a ba shugabancin mu. Wanda ba gyaran ƙasa ya kaso ba, ba kisa ƙasa ya kaso ba, wai ya ɗauki arzikin ƙasa ya ba Faransa ta riƙe mai. Da Allah akwai hankali?
Babu.
Faransa ta fa Nijar ta ce wallahi ta gaji da ita saboda bala'inta da shirinta a cikin ƙasarta, kuma ta yi renonta. Cote d'Ivoire ta ce ta kwashe kanta bar mata ƙasarta. Mali ta ce haka ma ita ma. Waɗanda ba su samu sa'a ba, dama ba samu ba akan shirin waɗannan mutane. Amma kai takwalin ƙasa ka ɗauki ƙasarka duk da rabano ɗin da ka ce ka ba Faransa ta taho ma binciken ta rabanon Najeriya. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Takwalci ya ɓaci. To wai in Allah yana son halaka al'ummar ƙasa, sai ba su dama su ta abin suka so. Ai kasaru wa kasarat arzaqihim, al'umma na yawaita ga lahiya, arziki na yalwa. Wastanbatu fi ni'matillahi wa fadlihi, suna ɗibar ni'imar Allah da falalarsa. Wala su ma marra alaihim min albalaya, sai su manta ma da masibin da an ka jarraba su kwanuka. Wa qalu qad massanna aba'una darra'u wa sarra. Ai kwanukan baya mun ji an ce an yi tawari ƙasar ga, an yi kaza ƙasar ga, an yi mi. Hazihi adatul jariya, wannan al'ada tana gudana. Walam tazal mawjudatan fil awwalina, kuma wannan saƙon bai gusa ba ga na farko, haka Allah yayi wallahi kina da ma zuwa baya. Taratan yakunu fi sarra'i wa taratan fi dharra. Wani lokaci Allah na kawo muku wadata da kwanciyar hankali da zama lahiya, wani lokaci ko kawo muku musiba. Wa taratan fil farhi, wani lokaci ba ku farin ciki, kuna ganin ba komai abin da kuke yi. Wa maratan fil taharruhu ala Hasbu taqallibat zaman, wasu za su daɗe suna cikin farin ciki gwargwadon ciccanzawa zamani. Wata dawalal ayyam, da jujjuyawa za a kwanuka. Wa hasabu annahum laysu limu'izatin wa tadhkir, sai su manta da wa'azin da an kai musu, tunatarwa, an ce wasu su bi Allah, in ba su bi Allah ba za su halaka. To sai suka kamar ai to ga su a samu Allah kuɗi. Ka san yanzu abin da Inyamuri wani ka gani, wai in Allah na Hausa, shina son musulmi Hausa, ya talauci hewa Hausa arewa, shi ya ɗaya kuɗin da aka gare su suna so. Kai da an bawan kuɗi ba naira, kuma ba ci so kai ba. Mutum shi buɗe kuɗi, mata ta kuɗi, ɗiya ne buɗe kuɗi, in su ta waya su ci garin kwaki. Ina kuɗi?
Babu.
Ya daɗe an ka baka garin kwaki da kuli-kuli a abinci. Ko olulu ya ci shi, bale wani, wala ya sana shi ba abinci na ci ba. An ne ci ka a mutu.
Na'am.
Allah ka sauƙa mana.
Amin.
Wala istidrajin wa tankil, sun manta da istidrajin Allah. Allah ne ma kiwon ragon laji Bahaushe. Kama su da yake yi da hankali, hatta idza igtaqu, sai sun rudu, wa farahu bima utu, suna farin ciki ga abin da aka gare su na duniya da ni'ima. Wa kanat dunya asarra ma kanat ilaihim, suna ganin duniya tana farin ciki yadda take akan su, komai suka so Allah ya ba su. Fa akhadnahum bil azab, Allah ya sai mu kama su azaba kuma bagatatan, abke dare guda Allah ya kawo musu bala'in da ba su tsammani ba. Ka san shekarar da ta wuce kwanuka an dan wa America wani dan filasha, an ka ƙone wani birni nasu.
Na'am.
Wutar daji ta ci daji, ta ci daji, daga daji ta faɗo gari, babban birnin da ya ƙone tsada America, ta ɗora ci ne cin da ko karmami ta abu Najeriya, ko karmami an ga haka nan gida na ci kamar ana waƙa mai hito. Allah ya sauƙa mana. Wannan su mataɓina bala'i na nan zuwa gare su. Wa annahum la yakhluduna halakan ala balin, a tunaninsu ba su ko kawo musiba ga hankalinsu. Wa zannu annahum qadiruna ala ma atahum Allah, suna ganin wannan ni'imar da Allah ya musu suna da iko, sai suka so aka yi da ita, suna da dama, suna da ƙarfi, amma ina, sai Allah ya zama su da su gane ba. Wa annahum ghayra za'ilina, ba su gusawa, wala munqalina, ba su dagawa anhum ga wannan ni'imar tasu tana nan. Sai Allah ya kawo musu bala'in su tsammani ba. Allah ka so mu da rahamarka. Allah ya ce lokaci yayi. To, abin da kuɗi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada, kurakure Allah shi gafarta mana.
Amin.
Bukatun mu ƙanana da manya Allah shi biya mana. Haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah, wannan haɗuwa ta mu, Allah ka san muna da bukatu wajen ka masu yawa. Allah, ba mu mai biyan bukatu sai kai Allah. Allah ka biya mana. Allah, kowane mu bai dashi dashi damuwa ya Allah. Allah ka san damuwa kowa, haka bai damuwa kai ka damuwa kowa, Allah ka yaye damuwa mu baki ɗaya.
Amin.
Allah ka san bukatun mu daban-daban, Allah kowa da tashi buƙata wajen ka. Kai ka san buƙatar kowa, ka san abin da kowa ka buƙata gare ne. Allah kai ka biya buƙata, Allah ka biya mana baki ɗaya. Allah ka tattara mu cikin gidanka na aminci na aljanna. Allah ka yaye mana kurakuran mu, ka sa da su amma kuma mu ka ba mu ikon yi don ka neman dakka. Iyayen mu rayi da matattu, Ubangiji Allah ka sa aljanna da su amma kuma su. Ƴaƴan da ka ba mu, Allah ka shirya mana su aka sunna annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ka shirya mana su, ka gara mana halayensu ya rabbal alamin. A wannan ƙasa Allah ka kawo mana shugabanni na gari masu kishi da niyyar gyaran ƙasa gaba niyyar ƙara ruguza ta ba ya Allah. Allah, dole bai da niyyar gyara, Allah haka ba shugabancin.